Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Baƙon Al'amari. Littafin mawallafiya Khadijat Adamu Shitu. Wadda Maimuna Mansur, Maman Salma da ke Askwalaye, unguwar Sunusi, Kaduna, ta aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda har sai da na tara abin da zan riƙe mahaifiyarku cikin daula, sannan kuma ku zamo cikin gata da wadata. Saboda haka ka sa karatunka a gaba, ka kai wani matsayin da za ka samu aiki mai tsoka, wanda za ka ijiye abin duniya daidai da wanda iyalanka za su samu rayuwar jin daɗi a duniya. Amma irin auren Habib ai shashanci ne, shi ina ma ya ga mallakar hankalin da zai iya tafiyar da matar shi har da 'ya'yansa da zai iya juya rayuwarsu. Ina mai tabbatar maka da sai ka soma taimakon shi da hidimar gida nan da lokaci ƙanƙani. Bai isa ɗauka ba, ba na daga cikin irin waɗannan iyayen. In baka sani ba, to 'yan uwanka su baka labari, ba a wannan dabbancin a gidana. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Ya juya ya fita, Imam ya kasa magana domin bai taɓa tunanin ƙilu za ta jawo masa bau ba. Duk yadda yake tunanin son karatu, Dadi bai yi tunanin abin har ya kai ga haka ba. Wato ko fatan ajiye iyali ma baka isa ka yi ba. Duk surutan da su Jafar ke yi ba ma ya jinsu. Zuciyarsa ta lula wani tunani na daban wanda jikinsa ba ƙwari ya miƙe ya wuce can ɓangaren ya haye gadonsa, ya takure jikinsa kamar mai jin sanyi. Abubuwan da ke watan gaririya da rayuwarsa tun tasowarsa suka dinga yawo a tsakiyar kanshi tsawon lokacin da ya shuɗe. Watan azumin Ramadan, ɗaukacin musulmin duniya bakunan su rufe suke cikin garin Katsina a yau idan an kai azumi suna da 11 ne cif. Sai dai tsananin zafin ranar da ake yi ya sanya jama'a da dama jin azumi, musamman ma Imam da yake naɗe cikin bargo, AC na hura shi sanyi kamar ƙanƙara. Hakan bai hana shi jin wuyar azumi ba. Kan shi ne ke yi masa wani irin ciwo baya ga cikinsa da yake wani irin ciwo tun kusan ƙarfe 10 na safiya da ya farka daga barci ya gabatar da sallar asubahi. Ya koma ya kwanta, bai sake komawa barcin ba saboda wahalar da yake ji azumin yana bashi. Yanzu ne wani shaiɗanin zuciyarsa ke ƙarfafa masa gwiwa akan ya tashi kawai ya sha ruwa ya ci abinci saboda ciwon da yake ji na kai da yake tsananta a gare shi. Ya janyo jikinsa wajen firij ɗin da yake gefen gadonsa, ya kai hannu ya buɗe, sannan ya ɗauko robar ruwa mai sanyin gaske. Hannu ya sa ya buɗe, sai dai ya kasa kaiwa bakinsa, wanda ya kasa sanin dalilin hakan. Ya dai kasa kai ruwan bakinsa duk da ƙarfin gwiwan da zuciyar tasa take bashi. Wayar shi ta dinga ƙara, ya waiga da sauri inda take yashe gefen filo ya ɗauka. Ganin suna ya sa ya yi murmushi. Habib ne. Ina ƙofar gidan kufa. Ya ce, to, ka shigo mana. Habib ya ɗan ƙwanƙwasa, Imam na ɗaga murya ya ce da shi, shigo mana. Habib ya shigo, yau dai gani na shigo sai ka daina yi min ciwon baki. Imam ya yi murmushi yana ƙarasa buɗe robar ruwan hannunsa. Ai ba zan daina yi maka ba In ba wuni za ka yi man ba. Ya faɗa tare da kai robar ruwan bakinsa. Habib ya saurin riƙewa. Me kake shirin yi? Ba dai baka azumi ba. Ya jera masa tambayoyin a jere lokaci guda. Bari kai dai bros, ina yi mana ciwon kai ne ga wahala yau sosai ma na kasa barci, shine yanzu da na farka na ce bari kawai na sha ruwan, in yaso sai na sha magani na rama azumin daga baya. Habib ya san kaɗan daga cikin irin wannan wautar na Imam, sai ya murmushi ya zauna gefen gadonsa. Yanzu kai saboda wannan zaka sha azumi sai ka ce wata mace, in dai ba wai ka riga ka sha ba, kada ka sha. Cin abinci da rana tsaka wannan ai sai mata. Imam ya kaɗa kai, a'a ban riga na sha ba, amma fa ba zan iya kaiwa ba, ko tashi fa ba na iya yi. Habib ya so mai yi masa dariya. Dibe ka yadda ka wunin narke, kwantattun safe gida, ya za a yi ka kasa jin azumi? A haba abokina, kada kai haka. Ba girmanka ba ne da shekarunka sun wuce ka karya azumi saboda ƙaramar lalura. Habib ya ƙwace ruwan da ya ɗauko ya rufe firij ɗin, sannan ya janyo hannun Imam. Taso mu je, zaman da kake yi gida ne yasa kake jin wahala. Idan mun fito komai zai yi daidai. Dole ta sa Imam ya miƙe, domin duk cikin abokanansa babu wanda yake ganin ƙimarsa da jin nauyin shi kamar Habib ɗin. Ya yi miƙa haɗe da hamma. Amma fa boss, ko wanka ban yi ba, ba zan iya fita haka ba. Habib ya dafa kafaɗarsa ya ce, ba dole ka ji wahalar azumi ba, tun safe kana naɗe a gado har yanzu ko wanka ba ka yi ba. Je ka yi wankan, babu damuwa, zan iya jiran ka har sai ka fito. Imam ya shiga wanka, wayar Habib ta soma ƙara, yana ɗagawa ya ga maman shi ce. Habib, kana ina ne? Na duba ɗakin ka ban ganka ba. Na fito ne mama, ina gidan su Imam Abdullah. To ka biya makarantar su Bilal ka ɗauko su. To mama, amma direban su fa? Na aike shi kasuwa, na san kuma zai ɗau lokaci kafin ya dawo. To shi kenan mama. Yana ajiye wayan ya duba agogo, yanzu ƙarfe 5 kuma 5:30 ake taso su. Imam ya fito yana goge jikinsa. Habib ya ce, ka ɗan yi sauri fa, mama ta aike ni. Imam ya dube shi cikin zuciyarsa yana mamakin wai har yanzu Habib bai wuce aike a gidansu ba. Duk ma'aikatan da ke gidansu har yanzu ba a daina shiga lokacinsa ba. Bai dai ga fuska ba da zai bayyana wa Habib tambayoyin. Saboda haka dole ya haɗiye tambayoyinsa. Amma dai ka bari in yi sallah ko? Habib bai iya yin magana ba. Ya dai girgiza kai na sarewa da al'amura irin na Imam. Wai har sai yanzu yake tunanin yin sallar la'asar. Abin da ma bai sani ba, rabonsa da yin sallah tun safiyar yau. Eh, tun safiya mana za a ce, tun da sallar asubahi ce, amma sai da safe ake yin ta. Habib yana zaune yana kallonsa yana rama salloli, zuciyarsa na yi masa ƙudurce-ƙudurce akan Imam, musamman na fahimtar da shi cewa shi fa ba yaro ba ne, abubuwa da yawa na addini sun hau kan shi sun kuma zame masa dole wajibi. Tun da ya gama fahimtar Imam, ba wai kaɗaici ne yake hana shi bin yadda ya dace ba, illa rashin wanda zai dinga tunasar da shi. Har ya ɗauki mukullin motarsa, Habib ya ce da shi, haba abokina, kai da kake jin jiki yaushe kuma za ka iya tuƙin mota? Kawai ka bari mu tafi a wannan. Imam ya cillar da makullin motar yana dariya. Amma fa bros, har na ɗan ji daɗi wallahi da ni wankan nan. Ba kamar ɗazun ba, wallahi har na ji ƙarfi a jikina. Ni fa har na ji tsoro da na ganka da farko. Idan na tuna da shagwabarka kuma na san halinka sai in yi ta mamaki. Imam ya yi murmushi. Ramuwar sallan da ya yi ya sa ya ji wani irin nishaɗi da zuciyarsa ke yi. Shi ne ma yake tuƙa motar don ya tabbatarwa da Habib ya ji ƙarfi sosai. Sun ɗauko 'yan makaranta su Bilal, Hauwa'u da Na'im. Bilal sarkin surutu shi ne ƙarami a ciki, yana ta ba wa Imam labarin azumin da ya yi. Imam ya ce, har yanzu ɗinnan da ake rana Bilal kana azumi? E yaya, kuma ma guda 10 na yi, Anti Khadija ce kaɗai ba ta. Kafin ya ƙarisa Habib ya daka masa tsawa, rufe mana baki Bilal, ka cika surutu. Nan da nan Bilal ya natsu ya yi shuru bai ƙara cewa komai ba. Imam ya dube shi yana dariya, ya za ka hana abokina magana? Yaro ne ya cika karaɗi.
Daga nan suka ci gaba da hirarrakinsu har suka iso gida. Ba wannan ne karin farko da ya shiga ɓangaren maman su Habib ba. Habib ya hango ta cikin kicin, haka suka nufi kicin ɗin gaba ɗayansu. Bilal da yake riƙe a hannun Imam yana hango mama ya sake shi yana ƙwala mata kira. Tana jin sa ta tsame hannayenta daga kwaɓin fulawar da take yi. Ta durƙusa ta ware hannayenta ya shiga ciki ta sumbaci kumatunsa. Oyoyo ɗan autana. Sannan ne ta kula da su Habib da suka ƙaraso cikin sakin fuska ta ce, "A a a, Imamu Malik, kai ne yau a gidan?" Imam ya murmushin jin daɗi domin bai taɓa jin wanda ya ambaci sunan shi haka ba a gidansu, duk da ya san haka ɗin shine asalin sunansa da mamansa take kiransa Imam ko ta ce masa bebi. Haka ma abbansa, yayyansa da duk wasu sauran jama'a da Imam ake kiransa. Mama ta dube shi da kyau, ta ce da shi, "Ni fa na yi fushi da kai Imam, a ce har watan azumi yana shirin karewa baka zo gidan nan ba." Habib cike da murmushi ya ce da shi, "Mama, ai yau da shi za mu sha ruwa a gidan nan." Imam ya yi masa kallon waye gaya maka. Habib ya ɗauke kansa kamar bai gan shi ba. "Masha Allahu, ka kyauta, kuma lalle yau muna da babban bako," in ji mama kenan. Har sun juya za su shiga falo, maman ta ɗan ɗaga murya. "Imam, me zan dafa maka ne?" Ya ce mata, "Komai ma kika yi mama, ni daidai ne a wurina, kawai dai ina da buƙatar kayan itatuwa da salat." "To, babu damuwa." Ƙaton falo ne wanda yake ɗauke da set ɗin kujeru har kala uku. Bayan wajen dining table akwai manya-manyan tibin bango manne a jikin falon. Ko da yaushe falon cikin ni'imtaccen ƙanshi yake. Falon na ɗauke ne da ɗakunan duk mutanen gidan da ke ciki. Sun zauna suna kallon wasan ƙwallo, dukkaninsu gwanaye ne a wannan fannin. A gefen su Bilal yana yin aikin da aka bashi a makaranta ne, wato homework. Duk da ba su jiyo abin da suke faɗa ba, amma suna hango su. Haka babban falon yake, yana ɗauke da ɗakunan yaran gidan ta wata 'yar matattakala wanda za ta sada ka da ɗakunan iyayensu. Babu kayan kallo a kowane ɗakin yaro, wanda yake falon ne shi ne kowa yake amfani da shi. Sai dai ɗakin karatu wanda yake ɗauke da littattafan boko da na addini. Dab da magariba suka fito harabar gidan, tun daga nesa suka hango abbansu. Habib yana tsaye da carbi a hannunsa. Imam ya gaida shi ya amsa da fara'ar shi. Ya yi wa Imam farin sani don sun sha gaisawa lokuta da dama idan an gayyaci iyaye wani taro na ɗalibai. Ya kuma yi wa mahaifin Imam farin sani domin sun fito ne daga jiha ɗaya. Sun yi aiki tare a da can lokuta da dama, duk da yanzu sukan jima ba su haɗu da juna ba domin ba a bauta suke yi irin na ƙud da ƙud ɗin nan ba, yanayin aiki ne kaɗai yake haɗa su. Imam, ya baban naka, yana lafiya? Yana nan lafiya baba. To madalla, maza ku yi alula mu wuce masallaci. To abba. Suka koma ciki gaba ɗaya, yaran gidan suka sha ruwa da dabino da ruwa mai sanyi, sannan suka shigo gida. Yadda Imam ke cikinsu suna shan ruwa cikin nishaɗi, abubuwan suka ci gaba da burge Imam har ya soma jin ina ma abbansu da sauran yayyensa za su dinga zama haka suna cin abinci, da kaɗaici bai dame shi haka ba. Har sai bayan da suka yi sallar isha'i sannan Habib ya mai da shi gida cike da kewarsu. Yana zuwa ɓangaren mama Imam ya nufa, masu aiki ke ta kaiwa da komowa tsakanin ɗaki da kicin. Ya yi sallama ya jiyo muryarta a can ɓangaren wurin cin abinci wato dining table. Ya ja kujera guda ɗaya ya zauna kusa da ita. "Mom, ni fa zaman nan ya ishe ni haka, ina son in tafi." Ta sauke ajiyar zuciya haɗe da zare gilashin idonta. "Imam, da abin da zaka tare ni da shi kenan? Bayan na dawo a gajiye yanzu ne fa nake shirin shan ruwa. Ka zo zaka soma ko? Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri mama." Ya ɗebo dankalin da yake gabanta, ya kai mata bakinta. Ta karɓa tana ci har sai da ta dakatar da shi da hannu sannan ya tsaya yana mata kallon mamaki. "Mom, dubi faɗan abin da kika ci, azumi fa kika yi." Imamu, duk gajiya ta cunkushe min ciki, abu mai ruwa-ruwa kawai nake son sha, kuma ban san shan shayi. Mom, yanzun nan kuwa na sha wani kunu a gidan Habib, ya yi daɗi sosai. Ko na kira shi ne idan akwai ya yi sauri ya kawo maki.
Ta yi saurin tsuke fuskarta. Ka je ka yi kwaɗayinka kai kaɗai, idan ka ce ni kuma a bani, ai kaman ka zubar min da mutunci ne. Laraba ta ƙwalawa mai aikin ta kira ta shigo da sauri. Imana nan ne ko ya tafi? Ya tafi tun da magariba Hajiya. To maza ki je ki ce da Talatu ta dama mun custard kaɗan. Ba su jima suna hira ba, momin nasa ta so Muhamma ta ce da shi zan kwanta baby. Ya miƙe yana ce da ita, yaushe dad zai dawo ne ko ba ku yi waya ba? Ƙila sai ana gobe sallah zai shigo. Ya miƙe ya fita, amma idansa babu alamun bacci duk da a ƙoshe ya tashi yana jin tsananin kasala. Makullin motar sai ya ɗauka ya nufi club. Ba shi ya dawo ba sai wajen ƙarfe 1 na dare. Alam ɗin wayarsa ya seta tashi ƙarfe 4:30 daidai, ya sha shayi kamar yadda Habib ya bashi shawarar yi gudun wahalar azumi. Yana shirin kwanciya ya dinga jin ana ta faman kiran sallah. Bai kwanta ba sai da yi sallar asubahi sannan barci ya ɗauke shi. Sam yau baya jin wahalar azumi, amma baya sha'awar fita ko ina, ko da ɓangaren mom ɗin nasa ne, domin ba ma shi da tabbacin ko tana gida. Don haka ya sha barcinsa har sai da ya gaji, ya tashi ya wanka ya yi sallah sannan ya koma falo. Ya zauna ya ɗau remote ya kunna kallo, waƙoƙi ya sa waɗanda suka fi tashi a wajensa a yanzu. Imam ya soma bin waƙan cikin ƙwarewa yana rawa cikin shauƙin san waƙar. Ji yayi kamar wayarsa tana ƙara, ya duba Habib ne, ya murmushi sannan ya ɗaga. Hello, Habib. Daga ɓangaren Habib ya ce, yaya ne bros, ina ƙofar gidan kufa. To, ka shigo ciki. Shi ne amsar da Imam ya bashi, ya ajiye wayar ya ci gaba da rawarsa. Habib ya murɗa ƙofar Imam, ya shigo da sallama, ganin yadda Imam yake ta kwasar rawarsa ya sa shi dariya har ya ce da shi, ni fa yanzu na zo ne na tashe ka daga barci domin zatona kana nan langwaɓe kamar jiya. Imam ya yi dariya sannan ya ɗau remote ya rage ƙaran. Ban taɓa sauƙaƙƙen azumi irin wannan ba, ji na yi kamar ma ba na yi. Habib ya ɗauki remote ɗin ya kashe tibin gaba ɗaya. Tashi za ka yi, ka raka ni wani guri. Imam ya ɓata fuska. Ni fa ba inda zani cikin watan azumi muke fa. Imam, amma ka fi son ka zauna a ɗaki kana jin kiɗe-kiɗe kana raye-raye, ka zo mu fita mu je mu ga gari mu san abin da duniya take ciki. Imam ya kwanta a kan kujera, ka ga malam, yau ko da me kake so in fita sai dai ka bar ni a nan. Habib ya miƙe, babu ma abin da na zo maka da shi. Na barka lafiya. Ya soma tafiya kenan har ya kai bakin ƙofa, Imam sai ya ji kamar bai kyauta masa ba. Ya ce, bros, ka zauna mai zaman mu mana, wai ina za mu fita mu je ne? Habib ya waigo fuskarsa a ɗauke. Dama ni ba zama ne ya kawo ni ba, mama ce ta aike ni kuma na ce mata zan biyo mu tafi tare da kai domin na gaya mata yanzu kana nan kai kaɗai a ɗaki. Ya ɗau makullin motarsa kawai da wayarsa yana cewa, amma shi ne ka ƙi faɗi min mama ce ta aike mu? Yanzu da sai ka je ka ce mata na ƙi zuwa ko kuwa me. Sun soma tafiya akan titi, ya jefo masa tambayar da ke cikin ransa. Wai Habib, ba kuna da direbobi da ma'aikata ba ne? Me yasa ire-iren waɗannan aiken dole sai kai ne? Habib ya murmushi, suna yin aiken mana wanda ya dace da su, ni ma kuma ina yin wanda ya dace da ni. Ya ɗauke idonsa daga kan titi ya kai ganinsa ga Imam wanda ya ɗauke kansa na nuna rashin dacewar aiken da ake yi wa Habib. Ya mai da kanshi gefen titi sannan ya nisa daidai lokacin da yake karya kwana. Ba komai ne a rayuwar mutum masu aiki ne ya kamata su yi maka ba Imam. Akwai wasu abubuwan da dole makusancinka, jininka shi ya fi dacewa da ya maka Imam. Kuma idan ba da irin waɗannan ayyukan ba, me ya kamata mu yi wa iyayenmu mu samu lada? Ba mu buƙatar ba su kuɗi domin suna da su, su suke ɗaukar nauyinmu a yanzu. Ta hanyar waɗannan aike-aiken shi ne kaɗai za mu yi masu mu samu lada a tattare da su, mu kuma faranta musu rai tunda ba za mu iya rama musu abin da suka yi mana ba. A daidai nan Habib ya sha kwana zuwa cikin asibiti. Imam ya yi shiru yana jinjinawa da irin hangen nesan shi da da ya ɗauki aiken raini ne kawai tunda suna da masu aike-aike a gidansu. Shi kansa sai dai ya sa a yi masa ko mama ta ba su umarnin a yi masa. Yana wannan tunanin yana kallon inda suke ratsawa a cikin asibitin, yana tunanin dama haka asibitin yake da kyau da girma.
Bai taɓa shiga cikinsa ba, sai dai ya wuce shi akan hanya. Asibitin gwamnati ne, 'ya'yan talakawa ne a ciki, ko me ya kawo su cikinsa? Oho! Fitowa ya yi ya zauna a gefen wani guri domin bai da juriyar zafin rana irin na wannan lokacin. Amma sai ya ji yana sha'awar ganin abin da ya kawo su, don haka ya miƙe ya biyo Habib. Wani ofis suka nufa, Habib yana ƙwanƙwasa ƙofar, wani mutum ya fito dogo fari. Habib ya ce da shi, "Ni ne Habib, mama ce ta turo ni." "Na gane, dama mun yi waya da ita, mu je ko?" Suna tafe mutum yake jaddada irin ladan da mama take samu na marasa lafiya, yana nanata godiyarsa a gare ta. Suna shiga ɗaki na farko, dogon ɗaki ne wanda yake ɗauke da majinyata 110. Gadon farko da suka soma zuwa ya ga Habib ya gaida mai jinyar, mace ce dattijuwa. Ba zai iya tantance majinyaciyar tsohuwa ce ko yarinya ce ba saboda tsabar rama. Habib ya mata sannu da tausayawa sannan ya zauna. Kuɗi naira dubu dubu ne har guda 10 ya miƙa mata. Nan da nan ta damƙe kuɗin tana ta shi masa albarka da kyakkyawar addu'ar gamawa da duniya lafiya. Tun Imam yana kallo har shi ma ya soma gaisawa da su. Tuni zuciyarsa ta karaya da tausayin majinyatan, waɗanda bayan zahirarren ciwo na jiki har da na talauci da ya sa su suka jigata. Ya karɓi jaka guda ɗaya daga hannun Habib ɗin, ya nufi ɗayan ɓangaren da yake hango waɗansu masu tsananin buƙatar har da leƙe suke suna addu'ar Allah ya sa kada kuɗin ya ƙare kafin a zo kansu. Abin da ba su sani ba, dama tuni mama ta zo da kanta ta ƙirga majinyatan da suke ɗakin, ta koma ta ba da daidai abin da ya kamata. Yanda matan ke shi masa albarka, waɗansu har da ƙwallon murna da farin ciki suke yi, ya sa jikin Imam ya sanyi laƙwas, zuciyarsa ta karye. Lokacin da suke fita yana share ƙwallar da ke ɗigo masa, yana waiwayen wata yarinya da ya ga an nannaɗe mata hancinta. Har lokacin bata san inda kanta yake ba, abinci ma ta hancin ake ɗura mata. Likitan ya tabbatar musu da cewa ko ruwan da ake saka mata babu kuɗin sayansa, sai dai 'yan ɗakin ne ke har haɗa musu idan an rubuta ko allurai da sauran magunguna. Shi da kansa Habib da wannan ba shi ne karo na farko da ya soma ziyartar asibiti ba, don haka suna tafiya ne a cikin mota babu mai yi wa ɗan uwansa magana, kowa da abin da yake sakawa a cikin zuciyarsa. Habib ne ya soma duban Imam. "Kaga irin waɗannan aiken ba kowa ya dace mama ta saba, ni ma ba don aiki da yau ya yi mata yawa ba da kanta take zuwa, sai dai na yi mata rakiya. Ka san halin mutane yanzu, idan 'yan aiki za ta saka saƙon ba lallai ne ya kai ga waɗanda ake son a ba su ba." Imam ya ja ajiyar zuciya, "Lallai na fahimce ka." Can cikin zuciyar Imam kuma ya lula cikin tunanin gidansu, shin yaushe ne ya taɓa raka momi ko dad irin wannan wajen? To masu sauraron mu, ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda wannan labari zai ci gaba da kasancewa. A madadin mawallafiyar wannan littafi Khadija Adamu Shitu, sai wacce ta aiko mana da littafin Maimuna Mansur, Maman Salma, wadda ke Askolai unguwar Sunusi Kaduna. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'ar da ta ɗaukan min shirin a faifai Rahila Solomon. Taku Salamatu Bello Abdullahi ke muku fatan alkhairi.
Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar